Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
To, abin da ke da kwai a babban shafi na mafi yawa daga cikin jaridun ƙasar nan da kuma nahiyar Afirka shine tabbatar sakamakon zaɓe na ƙasar Kamaru, wanda ita hukumar zaɓe ta ƙasar ta tabbatar da Paul Biya, babban ɗan takara a zaɓen da ya gabata da kimanin shekaru 92 da haihuwa a duniya, kuma wanda ya kasance a kan karagar mulkin tun bayan tsohon shugaban ƙasar Ahidjo, Ahmad Ahidjo, a shekaru 43 kenan. Gabanin yau da aka tabbatar da shi wannan sakamako, an samu turjiya daga ɓangaren Cameroonians. Wannan jiniya kenan ta jami'an tsaro na ƙasar ta Kamaru da suke ƙoƙarin kwantar da tarzoma, inda suka yi amfani da kayayyakin aiki da suka haɗar da water cannon, wannan Ruwan zafin nan da ake sheƙawa masu bore.
ruwan zafin nan. Da kuma watakila barkonan tsohuwa.
Da hayaki mai sa
mai yajin nan. Kwarai da gaske.
Da shi da sauran matakai. In baka manta ba shi, a cikin makon da ya gabata mun bayyana rahotanni da ke tabbatar da cewar ɗan takara na ɓangaren hamayya Bakari ya Isa Bakari yana faɗin cewar ba zai lamunci sakamakon da ya zamto akasin abin da su a ɓangaren su suka aminta da shi ba. To yanzu ga kenan tunda an ayyana Paul Biya a matsayin sabon shugaba.
To kin san a makon da ya gabata, dab da zamu naɗe tabarmu wannan shiri, na yi magana ta ƙarshe, na ce ba abin da zai iya canja wannan sakamakon da hukuma ta faɗa, saboda shi Bakare yana da kashi 33 na ƙuri'un da aka kaɗa, shi kuma Paul Biya yana da kashi 53 na ƙuri'un da aka faɗa a hukumanci, wanda kuma shi dama Isa Bakari Ciroma abin da ya riga ya yi tun farko, ya yi kamar abin da ake kira riga malam masallaci, saboda ya ayyana kanshi a matsayin yadda wanda yake ganin shi lashe zaɓen, kwatankwacin da abin da Mashood Abiola ya a lokacin. To kuma idan aka riga aka duba, ni dama na riga na faɗa sanin halayyar tsarin da Kamaru ta samu kanta a cikin shekaru 43 ɗin bayan wato saukar Ahmadu Ahidjo, wanda shi Ahmadu Ahidjo ba juyin mulki aka yi masa ba a shekara ta 1982, lokacin da shi da kansa akan raɗin kansa ya murabus daga kan karagar mulki. To kuma idan aka riga aka duba, kamar yadda aka sani, na faɗa a cikin shirinmu na ranar Alhamis, na ce ban ga wani dabara da za a yi ba ko wani saddabaru da zai canja wannan sakamakon zaɓen. Kuma abubuwa da suka bada mamaki wanda suka biyo baya, alƙalan kotun ƙasar masu riga sun yi cikakken bayani, ba su bar kowa a duhu ba, lokacin da suke cewa ba za su karɓi dukkan wasu ƙorafe-ƙorafe daga abokan adawa ba. Kuma dama zaɓe irin wannan a ƙasashe na Afirka da kamar sauran ƙasashe masu tasowa irin wanda aka sani, idan aka yi zaɓe akwai abin da ake kira claims and objections. Za ki samu cewa akwai ƙorafe-ƙorafe, akwai abubuwa na waɗanda ake tantamar yadda aka gudanar da zaɓen, wala Allah an yi magudi, wala Allah an yi aringizan ƙuri'a, wala Allah an sai ƙuri'u, wala Allah an sai masu zaɓe. Abubuwa ne wanda bisa ga al'adar siyasu na irin ƙasashe na Afirka abinda ba bako ba ne ba. Kuma duk mutumin da ya kalli alakar shi Paul Biya da mahukunta fadar mulki ta Faransa ta Elysee, na faɗa nake cewa ban ga abin da zai hana Paul Biya ya dawo a matsayin zababben shugaban ƙasar Kamaru, saboda idan aka duba alaƙar irin salon mulkin mallaka da Faransa take, wanda kuma su Faransawa ba su ɓoye kowa ba, ba su ɓoye wa shugabannin da suka yi mulkin mallaka ba, kuma sun daɗe suna faɗa duk lokacin da suka ba ƙasa 'yanci, duk lokacin da shugabanni suka bayyana a ƙasashe wanda ake kira francophones ɗin nan.
Idan aka gani za ki ga cewa dama lokuta da yawa sukan faɗa su ce to mu tsarin yadda muke mulkin mallaka ya bambanta da tsarin da wasu ƙasashe suke mulkin mallaka. Mu mulki ne muke abin nan ne da ake kira an kashe maciji ba a sare kanshi ba. Za a baka mulki, za a faɗa hukumance an baka mulki, za a yi bikin baka tuta, amma akwai fannoni daban-daban da baka da yanci, musamman fannin alƙiblar yadda suke shugabanci ke kasancewa. Kuma su Faransawa su bisa ga al'adarsu ba a daina musu biyayya. In sun baka yanci, baka da yanci wajen tantance makomar tattalin arziki, don kuɗin kuma na ƙasa irin wanda suke wato nazarta ne, ko kuma kuɗi ne waɗanda su ne suke nazarin wani irin kuɗaɗe ne za ku kashe. To abubuwa ne za ki ga cewa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba ku da abin da ake kira self economic determination, wato mallakin yancin ku ta yadda za ku kashe dukiyoyinku. Sannan ba ku da wani sabon fasali naku na zaɓen shugabanni sai shugaban da suke so. To kuma idan aka duba abinda masu sauraro za su tambaya, ya aka yi mutumin da ya shekara 43 yau an kai jallin cewa har aka gama zaɓe, har lokacin da aka yi kamfe, aka yi yaƙin neman zaɓe, ba ga fuskar Paul Biya ba. Kuma dama Paul Biya, duk wanda yake bibiyar tsarin yadda shugabanci yake gudana a Kamaru ya sani cewa Paul Biya ya kai gargaran ma da ake tunanin yana da ciwon mantuwa, saboda abubuwa da yawa suka nuna haka. To yanzu gashi an riga an yi zaɓe, kuma na faɗa na ce in dai Faransa tana bayan Paul Biya, ba abin da zai hana Paul Biya bai zama shugaban Kamaru ba. Yau ta tabbata yadda take gaskiya. Hukumomin zaɓe na ƙasar Kamar sun fito sun ayyana Paul Biya, kuma ana zanga-zanga a ƙasar, wanda a yanzu muka sako jiniyar jami'an tsaro waɗanda suke bin protesters ɗin nan, waɗanda suke zanga-zanga, ana amfani da water cannon kamar yadda kika faɗa, ruwan zafin nan ana ta na'am yana ladabtar da su. To ai yanzu an riga an yi ta, ta faru ta ƙare, yanzu Bahaushe an yi wa mai dami ɗaya satan, kamar ya tana hannun Paul Biya. Kuma wannan ya buɗe sabon babin cewa yau a Afirka, musamman a Francophonie ɗin nan, waɗannan ƙasashe da nan Faransa, inda ya kasance cewa baka saba ƙa'idar daftarin salon yadda suke so kai taku na biyayya ba, biyayya ka, loyalty ɗinka bai yi rawa ba, kuma ya kasance cewa yadda suke so, yadda suka dama, haka za ka karɓa, haka za ka sha, haka za ka ba mutanen ka su sha, to za a daɗe a irin wannan yanayi. To amma ya tabbatar da cewa yau kenan a Afirka akwai shugabanni da suke ƙirƙirar daula guda ɗaya ta ikon mutum ɗaya, abinda ake kira one man dynasty. To in kika duba za ki ga cewa za su yi ta zanga-zangar su, za su yi ta bolansu, security forces ɗin na Kamaru za su yi jami'an tsaro masu amfani da bindiga, masu amfani da makami a hannunsu, hanyar duk da za su bi su tabbatar da cewa mutanen nan ba za su iya yin wani abu da yake da tasiri ba. Yau inda Faransa ita ce ba ta san Paul Biya, ta ɗaure wa shi Bakar Isa Ciro Magindi, to sai an waye gari Paul Biya ɗin ya kai da kafarsa. Duk hanyar da za su bi su taimaki ɓangaren adawa da makami don su yaki gwamnatin mai ci, musamman idan ba ƙari a ɗanyen ganye ba, to da mutane sun yi mamaki abin da zai faru a Kamaru ɗin. Amma tun da yake mahukuntan Faransa 100% actions ɗinsu, abubuwansu da yanayin yadda aka gudanar da zaɓen ya nuna suna goyon bayan Paul Biya, su waɗanda suke zanga-zanga a cikin Kamaru sai dai a riƙa kashe su suke babu kaidi. Wannan kuma wani abu ne wanda ba bako ba ne, yana faruwa a cikin Afirka. Sannan kuma wani abu ne wanda yake dama an yi tunanin irin abin da zai kasance kenan. Don haka babu wani abu da zai iya tarewa shi Paul Biya duk wata hanya. Shi zai yi mulkin, ba shi zai mulki ba, mulki zai by proxy, mulki ne wanda matarsa za ta iya yi, mulki ne wanda ko 'ya'yansa za su iya yi, a'a, mulki ne wanda ko wasu daga cikin jigajigan tafiyar gwamnatinsa za su riƙa tafiyar da gwamnati da sunan Paul Biya. To ko me ake kenan, zaɓe ya tabbata haka, kuma hukumar zaɓe ta ayyana, babu wata hanya ta kalubalantar sakamakon daga ɓangaren hamayya da zai iya canja wannan zaɓe, an yi kenan.
To amma wannan ita ce demokradiyyar da ake so a dinga bugun misali kuma a ƙarfafa ƙasashe da ita, saboda an ce ita duk da yake a tsarin ƙasar haka ike, in an yi zaɓe sai an ɗauki wani ɗulin makonni 2 a dokar ƙasar, sannan a gabatar da sakamako.
kamar sati 2, a dokar su,
Wasu za su kalli haka a matsayin wata dama da waɗanda ludayinsu ke kan dawo za su yi yadda suka so, yadda suka dama haka kasha. Sannan kuma datse bakin ɓangaren adawa, rashin ba da dama ga ɓangaren adawa, shi ma za a kalle shi a matsayin wani abu na tauye hakki na
To gaskiya wannan Ya yi setting ɗan abin da ake kira bad precedent.
Mummunan misali.
Mummunan misali ne wanda za a fake da sunan demokradiyya a mulkin kama karya wanda ake kira dictatorship. Dan abin ma da shi tsarin Paul Biya biyo ya ma wuce dictatorship, shi nasa autocracy ne, tsari ne na despot waɗanda suke kusan in suka hau karagar mulki sukan fir'aunantar da kujerarsa da tsarin tafiyar da mulkin gwamnati. Ya za ka shekara 73 kana mulkar mutane? Yau kamar da gwamnatin Paul Biya ba su da wani scorecard, ba su da wani daftari na ci gaban da aka samu mai za su nuna. In kika duba Kamaru, ki dubi irin per capita income ɗin ƙasar, dubi GDP na ƙasar, dubi kuma irin tsarin yanayin da ake kira masana'antu su bunƙasa a lokacin shugabanni. Kamar har yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke ba su da arziki, suna cikin talauci. Kuma ka shekara 43 yau, inda ma Paul Biya yana da abin da zai nuna 'yan Kamaru da gwamnati yake, duk da ya daɗe akan karagar mulki, ɗan Kamaru ya samu sa'ida. Duk wani fannoni na critical infrastructure da ake faɗa na ayyukan da suka shafi al'umma kai tsaye, a ce Paul Biya ya kai bantan shi, kila wannan zai sassauta duk wani bijirewa. Domin inda yau Kamaru dora ta yi a taswirar duniya a cikin Afirka a matsayin ƙasar da ta kai bantanta ta fuskar duk wani abu da yake da alaƙa da ci gaban ƙasa, to da sai a ce sai san barka. To amma ka yi shekaru 43 kana amshin shata, to ina ci gaba a ciki? Wanda kuma ya kamata a ce an saka kamar cikin jerin ƙasashen da yau ɗan Kamaru ko an tuna masa Paul Biya, an ce ku da kuke da shugaba wanda tun daga shekara ta 1982 karɓi gwamnati daga hannun Ahmadu Ahidjo wanda ya murabus, ya kamata shekara 43 ba kwana 43 ba ne, amma ba su da wani abu da za su nuna wa duniya a matsayin hujjar shugabanci na gari wanda ake tsammanin Paul Biya ya yi musu. Bai yi komai ba. Kuma ya kasance cewa an wayi gari sai jansa ake kamar raƙumi da akala. Kuma wannan ya buɗe wata ƙofa da ƙila zai assasa da sisa a cikin ƙasashe na Afirka waɗanda suke wa Faransa biyayya, cewa kenan ashe shugabannin su su suka saida su, su suka yi abubuwan da ba su yi kama da cewa suna da sovereignty a matsayin ƙasashen su masu yanci wanda suka samu independence. To kin ga wannan wasu abubuwa da zai sa kila nan gaba a riƙa samun wannan bijirewa daga ɓangarorin ƙasashen da Faransa ta rena. Backlash ne iri-iri wanda zai iya faruwa a kowane lokaci. Shi yasa kika kwanan nan ake magana an yi juyin mulki a Mali, an yi juyin mulki a Nijar na su Abdurrahman Tchiani, an yi juyin mulki a Burkina Faso na su Ibrahim Traore, an yi juyin mulki a Gabon, an yi juyin mulki a Madagascar kwanan nan. Kuma duk daga Francophones ne, da'irar Francophones ɗin ne, waɗanda kuma duk wanda aka tambaya ɗan ƙasar ta baba yake akan stewardship na irin shugabancin da ɗan ƙasar ya shugaban su kai, babu abin badangarci, babu abin taimakon ƙasar. Wannan kuma zai buɗe ƙofa cewa ko menene rashin jin daɗin da ya biyo bayan karɓar gwamnati daga da'irar waɗannan ƙasashe ba zai hana wasu ƙasashen yin bura'a ba. Saboda wannan yayi satin ba wani abu ne mummunan misali wanda kuma ya nuna cewa duk inda Faransa ta rena kuma shugabannin suka daɗe akan karagar mulki, to za a kwatanta a kafa misali da kyakkyawar hujja da tsarin salon da Paul Biya yake shugabancin Kamaru. Yanzu maganar da ake, a ina za a samu wani tsari na yin abin kirki a shugaban da ake ganin cewa ya samu ciwon mantuwa, wanda kuma an waye gari shi kanshi yanzu ba zai iya fasalta a matsayinsa na shugaba wanda ake ganin za a zauna a policy decisions, a kirkiro wasu tsare-tsare na gwamnati, a bullo da manufofin gwamnati, a tafiyar da gwamnati a doron turba, a kirkiro da tsare-tsaren cigaban ƙasa ga wanda bai ma san inda dawon garin yake ba. Aikin yana da wahala. Saboda haka ibtila'i suka fada ciki, ibtila'i da kuma sauran ƙasashe na Afirka waɗanda suke da tsari irin na Kamaru. 'Yan ƙasa za su kalli kansu, ashe kenan akwai doguwar tafiya a tafiyar ci gaban ƙasashensu. Don haka wannan ba ƙaramin mummunan misali ba ne ba, kuma ya aika saƙo ga ƙasashe na francophones ɗin wanda Faransan tare na su gane cewa Faransa ba so take su samu 'yancin kansu ba. Kuma dama idan aka dubi tsarin French colonialism, tsarin yadda suke mulkin mallaka, ai daga inda aka ce baka da 'yancin tantance makomarka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, daga inda aka ce baka da 'yancin zaɓen shugabanka a doron ƙauna da abin da ake kira human choice, zaɓi irin na ɗan adam, da kuma tsari irin na zamantakewa ma da al'adu, to wannan ai ya nuna cewa wato 'yanci aka baka na tuta.
Abin nan da ake cewa an kashe maciji amma ba a kai ga sare kanshi ba. Tafiyar mai tsawo ce, kuma an shiga ibtila'i daga ɓangaren ƙasashe na renon Faransa. Amma mahukuntan fadar mulki ta Faransa su gane, idan tura ta kai bango, duk wani abubuwan da ake ta ɗaurin gindin da suke ba shugabannin da suka zame musu 'yan amshin shata ba zai hana wani lokaci ya kawo juyin juya hali a ƙasashe na renon Faransa ba, tunda tsarin ba tsari ba ne irin wanda duniya take tafiya da shi. Baka da yanci, ai rashin yanci ai tamkar bauta ce. Duk inda aka ce babu yanci, to bauta ta shigo ciki. To don haka abu ne wanda zai ci gaba kuma zai fara. Akwai lokacin da za a kai da za a dinga ganin irin ƙasashe da nan Faransa suna ƙaura daga tsarin biyayya ga irin salon mulkin Faransa, su kuma su koma su gaban kansu. Wannan abu ne da zai faru nan gaba.
To kafin mu dawo gida Najeriya, bari mu ratso daga Kamaru mu yi gabas ta tsakiya, mu ji ya ake ciki game da tabbatuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. Tun bayan da aka shiga cikin wannan tsari na yarjejeniyar tsagaita wuta makonni 2 kenan, kusan za a iya cewar kaɗan ne daga cikin abin da ya sauya na daga kisan Falasɗinawa, rashin ba da dama agaji ya shiga cikin Gaza, mamayar ƙasa da kuma rashin janye dakaru. Ususan waɗannan batutuwa su ne suka fi ɗaukar hankali da ake ganin cewar in ana batun tsagaita wuta, waɗannan su ne tabbas, su ne dar. To kuma har yanzu ba su tabbata ba. To sai kuma hakan ikisma tsoro a cikin zukatan ƙasashe na duniya, musamman wanda suka tsayi akan cewar lallai lallai Isra'ila tana ƙaddamar da kisan kiyashi akan Falasɗinawa. To amma yanzu wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka ba zai zama yawo fantar da shigewa gaba da Amurka ta yi mata har aka kai ga wannan mataki da yanzu Isra'ila take ƙidayar riba, tunda a yanzu ai 'ya'yanta jimlatan kamiltin sun dawo gida.
Suna gida.
Sai gawarwaki na waɗanda ba a rasa ba.
Ta yi wai ba ma magana wofantarwa da kike magana ba, dama ai wofi din ne. Ba ma magana wofantarwa ba, dama wofi din ne da Hausa. Saboda in aka riga aka duba, ani na samu gaskata daga irin salon yadda na kalli matsalar. Na faɗa a cikin wannan shirin ya fi so shurin masaki ba wadda za ta haifar da idanu ba ce ba. Saboda ai dama gabaki ɗaya idan kika dubi entire agreement, gaba ɗaya yarjejeniya, magana ce ake ta ya za a samu zaman lafiya, su kuma suna magana ya za a tsagaita wuta. Suka zo da kunshin yarjejeniya, items waɗanda suke cikin kunshin yarjejeniyar guda 20 ne ko?
21.
To ai dama na faɗa na ce akwai sutura ɗaya a cikin yarjejeniyar da ni nake da shakka. Na yi developing a cynical opinion, wato ina da wani ra'ayi na ban gamsu da yadda tsarin abin yake tafiya ba. Kuma na faɗa, masu sauraro za su zama shaida, na ce Isra'ila ita ce za ta fara karya wannan dokoki. Kuma ita Amurka da take shiga gaba da abubuwan da Trump yake nunawa da fakewa da guzma a harbukar sana, na faɗa a cikin wannan shirin, masu sauraro za su zama shaida, na ce duk ba da gaske suke ba. Kuma na faɗa na ce tafiya in ta tafiya, duniya ta sanya idanu ta gani, Isra'ila ita ce za ta fara karya wannan doka. Kuma gwamnatin ƙasar Isra'ila ƙarƙashin Benjamin Netanyahu su suka fara karya dukkan wasu abubuwa da suke cikin kunshin doka. Kuma bone of contention ɗin abu guda ɗaya wanda ake kallo shine Hamas. Hamas dai ƙungiya ce wadda da wuya yadda ta kafu, duk wani jan ido da za a yi, duk wani makirci, duk wani conspiracy theory da za a yi, wani tsari na makarkashiya, to ba za a iya daƙile tafiyar Hamas ba. Kuma ita Amerika da Isra'ila ai kallo ɗaya take wa Hamas, kamar yadda na faɗa, su suna musu kallon 'yan ta'adda, Hamas tana kallon kanta a matsayin 'yan gwagwarmaya daga zaluncin ƙasar Bani Isra'ila. Sannan kuma da Trump ɗin da Benjamin Netanyahu, standpoint ɗin su ɗaya ne, matakin da suka ɗauka ɗaya ne. Sai har su 'yan Hamas sun yadda sun dargaje, sun wargaje, sun narke, sun bi ruwa, sun bi ƙasa, an daina ganin ɗuriyarsu, sannan mutanen Falastina za su zauna lafiya. Sannan kuma sai aka waye gari su kuma ba za su yi da wannan ɗin ba. Shi kuma Benjamin Netanyahu ya dage ya tsaya akan bakansa, ya ce ba za su daina yaƙar 'yan Falastina a Gaza ba sai babu ɗan Hamas ƙwaya ɗaya mai rai da yake numfashi a doron ƙasa. To.
Kin ga wannan wani deadlock ne, wani kikikaka ne wanda yana da wuyar a gano bakin zaren. Abubuwa ne waɗanda suke nuna dama ai ba da gaske ake ba waɗannan abubuwan sun kuma ai dalilin saka kunshin batun maganar Hamas ta narke ai yana ɗaya daga cikin abin da Isra'ila ta san ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wata ƙungiya makamanciyar irin wannan da yau aka ga bayan ta a duniya. Sannan kuma aka tsaya aka duba, za a ga cewa ai hikimar da su Benjamin Netanyahu suka, shi kansa Trump ɗin da Netanyahu, ai sun kwana da sanin cewa wannan sidirar a cikin kunshin yarjejeniyar ita ce mafi wahalar a ga cewa an aiwatar da ita. Su ba za su narke ba, su ba za su daina abubuwan da suke ba. Su kuma suna ganin cewa ya zalunci suke. Su kuma Amerika suna kallon Hamas a matsayin terrorist ne, a matsayin 'yan ta'adda. Sannan kuma 'yan ta'adda nawa ne a duniya wanda idan aka dubo tarihin Amerika da irin hanyoyi da manufofin Amerika na expansionist foreign policy na Amerika a duniya, wanda ta yi ƙoƙarin ganin ta gina 'yan ta'adda a matsayin freedom fighters din. Sannan kuma sai a samu waɗansu masu yaƙin neman 'yancin su a wani sashi na duniya, Amerika ta canja tide ɗin, ta dawo ta kalle su a matsayin su kuma 'yan ta'adda ne. Kin ga idan kika duba littafin da Professor Roger Hilsman ya rubuta na Jami'ar Harvard, a inda yake cewa nau'in duk wani ta'addanci da ake aikata a duniya, Amerika tana da 70% na share. Duk inda kika sani a duniya, a Gabas ta Tsakiya din ne, a Europe ne, a ina ne, a Middle East ne, a Caribbean ne, a Latin America ne, Western Hemisphere ne, Eastern Hemisphere ne, duk wani yanki na duniya da kika sani, kamar yadda Professor Roger Hilsman da Professor David Ekman suka yi ta'aliki akan rubuce-rubucen da aka yi akan waɗannan matsalolin, ya ce America na da kashi na 70 na guilt ɗin. To saboda haka ta'addanci a duniya, chief promoter, waɗanda suke promoting ɗin terrorism na ta'addanci a duniya, America tana kan gaba. To saboda haka su kuma 'yan Palestino abubuwa da yawa suka tattare musu suka zama matsala. Ga tsangwama suna fuskanta daga ƙasar Bani Isra'ila, ga abubuwa da ake ganin ya kamata Amurka ta jagoranci tsarin yadda za a kawo zaman lafiya da takawa Isra'ila birki akan zaluncin da take, inda gaskiya ne da wannan tsarin da aka yi na kwana-kwanan nan da ba koma ruwa ba. Kuma na faɗa a cikin shirye-shirye nan da yawa, na ce wannan yarjejeniya ce ta giri, yarjejeniya ce ta gangan, yarjejeniya ce ta yaudarar duniya, yarjejeniya ce ta rena hankalin duniya, yarjejeniya ce wadda aka yi ta ba dan da gasken ake ba, amma aka bullo da ita da zumma dama ai ratayawa su 'yan Falastini jika tsaba aka. In an dawo ruwa, ai ita Isra'ila tana da bakin magana, Amurka za ta yadda da contention ɗinta, ta ɗaure mata gindi cewa a'a, wai ai 'yan Falastini ne ba sa son su zauna lafiya saboda 'yan Hamas sun ƙi su daina abin da suke.
To amma duk wannan abubuwan da suke faruwa da ake ganin kamar akwai breach of an saba wa wasu yarjejeniyoyi da ka'idoji, musamman daga ɓangaren ita Isra'ila.
Ai dama dabara
Lokacin da za a cimma ita wannan yarjejeniya, a babban teburi aka yi, ba da mutum biyu kaɗai ba ko mutum uku. Ba wai zama aka yi tsakanin ita Amurka a matsayinta na babbar 'yan sanda ba mai shiga tsakani da Isra'ila da kuma mahukuntan Hamas. A'a, zama aka yi a tebur faffaɗa wanda ya haɗar da sauran ƙasashe na Larabawa da ƙasashen Musulmai da waɗanda suke da ganin cewar suna da ruwa da tsaki, suna da kuma farcen da za a yi susa da su. Me yasa kuma yanzu da ake cin karo da waɗannan kunji-kunjin ba a jin amansu na cewar to a'a, to akwai fa matsala? In har Isra'ila ta ci gaba da kashe Falasɗinawa fararen hula, ta ci gaba da ƙin ba da dama kayan abinci na agaji da magunguna da kayan bukatu su shiga, ta saba doka, ta saba ka'ida. Kuma idan har Isra'ila bata janye dakarunta ba, ta saba doka, ta saba ka'ida. Wannan zai jawo jan kafa ga tabbatuwar zaman lafiyan da ake godon cewar ya samu a wannan yanki.
Ai dama ba a so ya samu. Duk wanda Duk wanda to ai dama abinda baba yake faɗa kenan, na ce miki su waɗannan ƙasashe
Me yasa ba za su yi magana ba? Misali su Qatar, su Turkiya, su Saudi Arabia da sauransu.
su Saudi Akwai waɗanda dama sun je ne kawai domin su shirin toga ɗin cewa an musu fahimtar cewa suna da hannu a shiru ɗin da suka yi wajen kin ɗaukar matakin da za a ba 'yan Falasɗina 'yanci. Ai gudun duniya ne yasa da yawa suka je suka zauna. Amma da Amerika da Isra'ila da ƙasashen yammacin duniya wanda suka san yadda tsarin yake.
Sun kwanda sanin cewa da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa sun je ne kawai domin su goge taban da duniya take kallon shi da su na cewa ba su ba da haɗin kai ba wajen ba da goyon baya ga Falasɗina ta samu 'yancin kanta. Ai don gudun duniya ne. Amma da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa ai an san ba da gaske suke ba, kuma Amerika ta sanya nasu ya nasu. Duk da an je an zauna a faffaɗan tebur, an zauna an baje haja, ga hawa na tiriri yana dukan hancin mutane, makogaro yana karɓa, amma ƙarshe talking shop ne, kantin hira ne, banda dan ba da gaske ake yi ba. To saboda haka in dai babu wannan will din, babu kyakkyawan yanayi na da gaske din ake, ta kin ga babu dama yanda za a samu sakamako. Shi yasa ai nace yarjejeniya ce ta giri. Yanzu da aka samu Isra'ila tana kare dokokin wannan yarjejeniya, har aka wayi gari an koma ruwa, ana kai hari a Gaza. Larabawa da suka zama signatories, suka sanya hannu a matsayin shaidu a wannan yarjejeniya, me yasa ba su daga kara ba? Wace ƙasa ce a cikin su ta fito da daga kara cewa a wannan tsarin akwai sake, kun fa gani ga abin da Isra'ila take, ga irin abubuwan da Isra'ila take? Yanzu yaushe da irin wannan yanayi za a haifar da ɗa wanda yake da idanu? Saboda haka matuƙar su daga ɓangaren su, kamar yadda na sha faɗa, babu wanda zai iya tabbatar da Falasɗina ta samu yanci sai Larabawan da suke da iko da arziki a yankin Gabas ta Tsakiya sun nuna da gaske suke.
Waɗannan
Amma dan wani rhetorics da za a samu na maganganun roman baka na an yi kaza, an yi kaza, an daɗe ana zubar da ruwa, ƙasa tana shanyewa. Yau ake zaluntar ƙasar Falasɗinu, yau aka kafa ƙasar Bani Isra'ila.
Waɗannan matakai da ake Ya kamata a cika ka'idojin su da ba a cika ba, ta ya ake tsammanin cewar Hamas za ta yadda ta ba da kai bori ya hau?
Shekaru 70 da wani abu da suka wuce. A to kin gani
Cewar ta ajiye makamanta ko wani abu Ko ta narke.
ko ta narke. Eh, to ai dama duk waɗannan yarjejeniya duk gabaki ɗaya, idan kika dubi concept ɗin gabaki ɗaya, manufar da ce, ai za ki ga ko lokacin da aka zo aka yi zaman kulla wannan yarjejeniya, burden ɗin nauyin tabbatar da sauke nauyin haƙƙin yarjejeniyar Falasɗinu ake faɗa. Hamas ta yi kaza, Hamas ta yi kaza, Falasɗinu ta yi kaza. Ko da shi Donald Trump ɗin da yake shiga tsakani, ai shi ma maganar tasa guda ɗaya ce: sai Hamas ta yi kaza, sai Hamas sun yi kaza, sai an yi abu kaza, sai Falasɗinu ta yi da ta yi abu kaza. Amma nauyin soke haƙƙin ba a ɗora shi a kafaɗin su shugabannin ƙasar Bani Isra'ila ba. Kin ga ko ai ba striking ɗin balance ba. Ai tsari irin wannan, in aka samu kai a irin wannan kiki kaka ɗin, a to ai ko mace ce da miji suka saba, masu daidaita aure suka zo, ke ga laifinki, shi ga laifinsa, kin faɗi nashi, ya faɗi naki, magabata mai suke? Ke ki koma gida ki bi mijinki.
Sulhunta.
A sulhunta. Kai ka koma gida ka bi haƙƙin aure. Ba za a ce ke ki koma gida ki bi mijinki 100%, kai kuma a shiru a ce ka sarayar da haƙƙin auren, ko kuma kai a ce ka sauke haƙƙin auren, ke kuma ki yadda kike so da tabara a ɗakin ki. An so a zauna lafiya? Ai ba zai yiwu ba. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a kalle su a doron cewa tsarin tafiyar dama duk wani abu da yawa duniya illa, ai babu tsarin da yawa duniya illa irin tsarin nan na karyewar, wato tsamar da take faruwa a manyan ƙasashe na duniya, irin abin da ya faru tsakanin rusasshen tarayyar Soviet Union da America, irin yadda aka waye gari an koma tsarin unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya take da faɗa a ji. Duk wannan abubuwan da ake bi, America ce ke faɗa a ji. Yanzu a yi taro a UNGA 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya, fiye da ƙasashe ɗauki ma 150 daga cikin mambobi, da mambobi na wucin gadi, da mambobi na dindindin, da wanda suke Security Council ɗin nan, da wanda suke da veto powers a United Nations ɗin nan. A waye gari a ce ƙasa guda ɗaya ita ta gallafa kowa a duniya, ita take yadda take so a duniya. Kuma dama ai da suka ce wai two state solutions, mun taɓa magana ƙasashe guda biyu masu cin gashin kansu. Ai na yi shakkun wannan manufar ma da irin yadda ake alakanta wannan yarjejeniyar a haka. Na ce a ciki tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, wa za a kira mai 'yanci? Wanda ake zalunta kullum, ana amfani da bombers ana kashe su, ana amfani da sojoji ana halaka su, ana amfani da tsarin saka su cikin bala'in yunwa, ana samun starvation, ana musu mass genocide. Waɗannan su ne masu 'yanci? Wanda yake aikata irin wani atrocities na ta'asa akan wancan, kuma a kira shi shi ma wai mai neman 'yanci ne. Yau duk duniya, na faɗa zan sake faɗa, ba za a iya kamo wata ƙasa wanda universe a doron ƙasa wadda take da 'yanci na ƙasar Bani Isra'ila. Ba wata ƙasa yau a duniya da za ta defying will a ce ta taki.
Ra'ayin ƙasashe yawan gaske a Majalisar Ɗinkin Duniya. A waye gari kuma ta yi gaban kantan, ba abin da aka yi, ba takunkumi, ba wani abu da za a ɗauka na matakin
Ba jan kunne, ba komai.
jan Ba komai. Kuma a kira ta wai tana cikin wai tsarin tafiyar wai ba da yanci ƙasashe guda biyu da ake kira two state solution. Wani irin gata ne wannan? Don haka in kika ɗauko concept ɗin ga baki ɗaya, manufar da tsarin gundarinsa, tsari ne irin na zalunci, tsari ne na tsabage rashin gaskiya da kare dokokin duniya.
To a ƙarshe kan wannan batu, bayan da aka samu sukuni na tabbatar da ita wannan yarjejeniya tsagaita wuta a Gabas ta Tsakiya, wasu sai suke ganin wannan za ta ba da dama, za ta ɗaga likafa Trump ya samu ƙwarin gwiwar tunkarar Putin, cewar a ɗaya ɓangaren ma bari a je a samu sasanci, a samu yarjejeniyar tsagaita wuta. To kuma kifi na ganin ka kusan mai jar koma, za a ce Putin ɗin kamar bai yi amanna da tayin da aka kawo masa ko ake shirin kai masa
Donald Trump a matsayin ya kalle shi a matsayin izina.
Eh, tun da can mun nuna dattijantaka, nan ma ya kamata ku yi mana shimfiɗa yadda duk abin da muka kawo zai zama karɓaɓɓe.
To ai wato idan kina kallon dambarwa ta manyan ƙasashe na duniya, na faɗa, na duba abin da ake kira super power play, za ki ga cewa ai su waɗannan manyan ƙasashen guda Manya na wasa, ai kamar ma yaudarar duniya suke.
Manya na wasa.
Saboda idan kika riga kika duba, shi Putin ɗin ai ya san giri ne, dan haka waye mika kai ya ba da kai bori ya hau akan wannan. Ai ya burin burin wanda kare na kake yi wa ita, ai akwai wanda ko kuɗi aka baka aka ciji kaka tinkare shi kai masa ya burin burin, kai ma ka san cewa ba zai yi ba. Saboda in aka dubi tsarin yadda Rasha take yaƙar Ukraine, ya bambanta da tsarin yaƙin da ake tsakanin 'yan Palestine da su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila. Saboda ita Rasha tana magana ne akan expansionist ambition ɗinta, tsarin faɗaɗa ikonta a duniya. Kuma scholars da yawa waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan ɗabi'un Rasha da shugabanninta, inda duk kaga sun tada gashin baki da jijiyoyin wuya, to abin yana da alaƙa da territorial interest ɗinsu. Na karanta wani littafi da Sylvia Longmire ta rubuta akan magana border insecurity, duk ta yi magana. Na karanta littafin da Professor Angela Stent ta Jami'ar Johns Hopkins ta rubuta akan halayyar shugabanni irin na Rasha. Ba dan Biden ya yi wa Zelensky ingiza mai kan turuwa ba, da ba a yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha ba. Amma ya ce je ka tsokano rina a gidanta ba tare da an gaya masa illar irinar ta taso me za ta yi masa ba, ya kalli abin da sauƙi. Wanda kuma maganar NATO ɗin nan da aka fake da ita, dama shi Biden, kamar yadda abin da ya nuna, yana da wani personal scores, yana da wasu matsaloli tsakaninsa da shi Putin. Amma aka yi amfani da magana je ka za ka shiga NATO, za mu goya maka baya. Shi kuma ita Rasha dama a irin tsari irin na al'adunta tun daga shugabanninta na baya, in ka ga ana faɗa da su, to akan territorial interest ne. Kuma galibi in kika ko da irin tsarin salon expansionist policy da Rasha ta yi amfani da shi a duniya, ba ta yi ba ne din cin iyakokin, don ganin cewa ta mallaka tattalin arzikin ƙasa da manufofin shugabancin wasu ƙasashen da take ganin kamar tana iko da su. In ka taɓa su, ka ji sun yi ihu ko sun yi hargagi, abin da yake da alaƙa da buƙatar su ce ko alaƙa da makota ko abin da shi. Ka duba abin da yake faruwa irin su Crimea da sauran guraren nan, abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa ni na sani Putin ba zai taɓa ba da kai bori ya hau ba. Sannan kuma duk wani abu da ake, shi Putin ɗin ya riga ya san Trump duk wani abu da yake, ko da akan maganar batun Ukraine ɗin ne da batun ko ya nuna yana da wani sympathy ko tausayi ko goyon baya ga Zelensky ɗin, ba yana yi ba ne dan haka ɗin. Saboda ai Ukraine tana da ma'adinai, ma'adinan nan kuma Amerika tana da buƙatar neman ma'adinan nan, saboda tsarin tattalin arzikin ƙasar Amurka ya yi ƙasa a sakamakon yaƙin da Biden ɗin ya jefa Amurka ɗin. Saboda haka su yanzu neman ta kai ta kai suke, neman hanya da way out suke, ya za a yi a fita jaki Mafita ake nema.
Mafita ake nema?
Saboda haka da shi Biden ɗin da Donald Trump ɗin, abin nan ne da Bahaushe ke cewa ba ma wai kifi mai ganin ka mai jar kuma ake magana ba, abin nan ne da Bahaushe ke cewa kar Ta san kar.
Ta san kar.
To haka ake, ba ruwansu da abin da ake a Palestine. Ai shi Putin ya riga ya sani cewa tsohon tsari ne wanda aka biyo aka gina zalunci a Middle East ɗin, ta yadda aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki. Kuma shi Putin ɗin ya sani ai an kafa ƙasar Bani Isra'ila ne domin a inganta bukatu irin na Amurka, domin a tabbatar da cewa An yi amfani da Isra'ila ta zama wani kango na tsoratar da ƙasashen da ake gani su ne ba su yarda da manufofin Amurka a Middle East ba.
To yanzu kenan shi duk wannan power play misali ko wasan manya da ake yi yanzu a Gabas ta Tsakiya, shi Putin za a tsammanin cewar kawai kallon su yake yi, ya fahimci me yake faruwa, ba gyara aka nufa ba adalci aka nufa a yi wa waɗanda ake zalunta ba, sannan babu yadda za a samu wani sauyi tabbatacce a nan kusa.
ba, Ina da wahalar gaske.
Don haka shi ma duk abin da aka zo masa da shi kawai sai ya bi da to kenan.
A ƙwarai da gaske, sannan kuma shi babu abin da zai canja shi ya bi sauka daga kan gaba.
Duk irin amincin da ake ganin tsakaninsa da Trump.
Eh, ai duk wani aminci da ake gani tsakanin ƙasa da ƙasa, kowane tsuntsu ta fuskar diplomasiya kukan gidansa yake. Duk magana ce ta national interest. America ba ta compromising akan national interest ko da kayan wa aka taba. Saboda haka ita ma Rasha din ba za ta yi compromising akan national interest ɗinta ba, musamman akan territorial interest ɗinta ba, buƙatar ta ta ƙasa, alaƙar ta da makota. An wayi gari yau idan aka bar Ukraine da goyon bayan Amurka ta cimma burinta, to za a iya samun wani yanayi da sauran wasu daga cikin ƙasashen wanda da suna cikin ƙungiyar tarayyar Soviet Union din wanda aka tafi da su daga cikin 15 Soviet Republics na dawo defunct waɗanda suka yi zamani a da. To kin ga daga baya in wannan ya gani sai ce, ah, to ai wannan ya gwada. Kamar yaro ne a gida, babanka yana da yaya guda 10, sai dai ya aikata laifi, da aka zo uban bai ce ya yi laifi ba. Uban nan dama mafaɗaci ne wanda baya barin kota kwana, rannan sai aka ga ya kasa abin da ake so ai. Shi ma ɗayan zai iya ce, a to ai wannan ma ya saba wa baba, ni ma in na saba baban na ga yanzu ya fara zama kyan wallami, ba cizo ba ya kushi, ni ma bari in gwada. Daga nan duk sauran 'ya'yan sai su gwada. In suka gwada, idan taurin kai ya kai wani matsayi, an tsaga an gaji ni, duk sai sun fuskari iyayen nasu. To irin containment policy ne irin na Putin da yake so ya ƙoƙarin ganin cewa bai ba da ƙofa ba, an buɗe wata ƙofa wadda za ta kawo wa Rasha tasgaro. Kuma Putin yana gani duk wani abu da ake buƙata a duniya Rasha ta kira kanta super power tana da shi. Yau duk duniya duk wani kurin makamai da kurin wasu makamai masu linzami da jirage irin na yaƙi da nuclear bomb da ake da shi ko nuclear weapons da ake faɗa, yau ba wanda ya kai Rasha tara makamai masu haɗarin gaskiya rumbun ajiyarsu, ga kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kwanan nan Donald Trump yake ta tsoratarwa, yana barazanar cewa za a an kakaba ne Ga Rasha.
kakaba arziki ga Rasha.
An kakaba ba a kakaba ba, babu wani abu da takunkumi zai yi wa Rasha. Kuma dama akwai munafunci a siyasa irin ta sanctions da manyan ƙasashe. In ƙasa tana da arziki, to duk hanyar da zaka bi ka sa mata takunkumi sai ta yi dealing da wata ƙasa abokiyar ɗasa wata, kuma ta cimma burinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. In kana da arziki, kana da kayan sayarwa, dole mai buƙatar saya saya.
Mita 93.1 a zangon FM masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna, inda muka tattauna waɗannan batutuwa na abubuwan da suka faru a Kamaru, zaɓen Paul Biya da kuma halin da Kamarun take ciki yanzu, ana can ana zaman ɗarɗar. Sai kuma wannan batu na yarjejeniyar tsagaita wuta a To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Kuna tare da mu a mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Kuma mun dawo daga ƙetare, mun dawo mu gida. Gidan da muke fatan mu kalli batutuwa na baya-bayan nan da suka fi ɗaukar hankali a gida. Kamar yadda take a makon da ya gabata, sanarwa ta fita ranar Juma'a da cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul tsarin shugabanci na hukumomin tsaro na ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda kuma aka wallafa a shafinsa na X, shafin Bola Ahmed Tinubu a X, aka ce garan bawul ga tsarin shugabancin hukumomin tsaro na ƙasa. Shugaban ƙasar ya ce, na amince tare da rattaba hannu kan sauya shugabanci na hukumomin tsaro da ake da su a ƙasar nan. General Olufemi Oluyede yanzu ya zama shine Chief of Defense Staff, CDS.
Shugaban haɗin gwiwar hafsoshin tsaron.
Na ƙasa.
Na ƙasa.
Sai kuma Major General W Shu'aibu, wanda ya zama shine Chief of Army Staff.
Shugaban sojin ƙasa.
Sai kuma Air Vice Marshal SK Adenike, wanda ya zamto shine yanzu Chief of Air Staff.
Shugaban sojojin sama.
Sai kuma Rear Admiral I Abbas, wanda ya zama shine sabon shugaban Sojin ruwa, Chief of Naval Staff.
sojin ruwa.
Sai kuma Major General EAP Ondinde.
Eh, ai ba komai, je ki komin kika kira shi, ai ba an yi miki afuwa, ODND.
Wanda shi yana nan akan mukaminsa na Chief of Defense Intelligence.
Mai kula da ɓangaren sirrin tsaro na ƙasa.
A cikin wasiƙar ta shugaban ƙasa yake cewa, ina miƙa godiya ga Janar Christopher Musa da sauran shugabannin hukumomin tsaro masu barin gado bisa ga jajircewa da sadaukar da suka yi wajen gudanar da sha'anin ma'aikatansu ko hukumominsu. Sannan kuma ina buƙatar sabbin shugabannin tsaro wanda aka ayyana su a yanzu da su tabbatar da sun yi aiki bisa ƙwarewa tare da sanya idanu domin tabbatar da haɗin kai da kuma ci gaba a cikin rundunar tsaro ta ƙasa da kuma hidimtawa ita kanta ƙasar.
Haka ne.
Bola Ahmed Tinubu, shugaban Commander in Chief of the Armed Forces.
Correct. Komanda ne na rundunar mayaƙan Najeriya na ƙasa. Kuma shi batun wannan sauyi da ake magana, da yawa sukan yi mamaki daidai lokacin da aka ce an samu abin da kafofin yada labarai suka ba da rahoton yunkurin juyin mulki.
Duk da dai a hukumance gwamnati bata tabbatar da shi ba, ta ce ma labarin.
Eh, ƙwarai. Sannan kuma tun ma kafin wannan din ma akwai sources na kafofin yada labarai da suka nuna dama tun wannan sauyin a riga an tsara za a yi, ba wai maganar wannan yunkurin bace ta kawo kai shi. Dama akwai labarin kamar yadda wasu jaridu suka yi nazarin.
Da wannan a ƙasa ke.
Dama da wannan.
Da wannan tanadin.
Da wannan tanadin a ƙasa, kamar yadda Kwarai da gaske.
za a yi garan bawul.
Kuma shi ai routine checks ne a military, abubuwa ne da yake shafa ayyukan gudanar da tsaro, musamman lokacin da ƙasa take cikin wani yanayi wanda ake fuskantar yanayi na matsalolin tsaro. Kuma sauyi irin wannan ba abun mamaki ba ne ba. Sannan kuma routine reorganization ne wanda ake ganin ana yin su.
Gyaran gida ne ke.
Gyaran gida ne. Sannan kuma idan kika riga kika duba, za ki ga ko lokacin gwamnatin Buhari, Allah ji kanshi.
Amin.
Ai akwai abubuwa da yawa da suke da alaka da irin matsalolin da suka kawo tsaiko a sauye-sauye. Kin san ta kai jallin sai da 'yan Najeriya suka fito suka riƙa kira ta kafofin yada labarai ga Buhari da ya sauke manyan hafsoshin su ya sabon zubi, wanda ma har sai da majalisar ƙasa ta dattijai ta yi irin wannan kira, wanda Senate ɗin ta shugabancin majalisa, wanda Buhari bai ɗauki wannan shawarar ba. Ƙarshe sai sanda 'yan Najeriya ma suka bar maganar, aka waye gari an tashi da canjin hafsoshi lokacin su Tukur Buratai. To kuma da abubuwa irin waɗannan, shi sauyi a irin wannan tsarin ba wai ana sauyi ba ne don wanda yake kai ya gaza, a'a. Kullum a tsari irin na shugabanci, a sanda ƙasa take fuskantar wato matsaloli irin na tsaro, ko manyan masana na duniya sun yi ittifaƙin cewa sauye-sauye irin wannan abubuwa ne waɗanda aka san al'ada ce ta ƙasashe na ko'ina a duniya. Kuma duk inda kika sani a duniya ana irin wannan, ba wani bakon al'amari ba ne ba. Kuma idan kika riga kika duba, ai dama daga lokacin da aka ce an sauya sababbin jini ko an sauya waɗansu, tunda abu ne wanda yake da alaka da ilimi na ƙwarewar yadda ake tunkarar matsalolin nan. Wani yana nan a kujerarsa ta iko amma bai samu dama irin wannan ba. Wani yana nan kwakwalwarsa tana cike da basira da fikira da dabaru, yana da master stroke, yana da wannan ilhama wadda zai iya ba da shawarwari a matsayinsa na shugaba. To amma sai kasance kuma ba da opportunity, ba a kan wannan al'amarin yake ba. Kuma idan kika duba, akwai abin da ya faru yanzu. Kin ga ko lokacin da aka yaƙi da Amurka da Vietnam, lokacin Johnson yana gwamnati, shugaban Amurka, da ya ga cewa Yaƙin yana tafiyar hawainiya, yaƙin babu sakamako, yaƙin bai yi tasiri ba. Makamai da sojoji da jiragen yaƙi da na ruwa da na sama da masu jefa bamabamai ba su yi amfani a Vietnam ba don biyan buƙatar Amurka. Ai wani abu guda yayi, rahotannin da hukumomin leƙen asirin ƙasa irin na CIA suke kawo masa sai suka bambanta da rahotannin da manyan-manyan jaridun Amurka da sauran jaridu na duniya suke kawowa. Yaka cewa to ai ga rahoton da su jami'an intelligence ina suke kawo mu, ga irin nasarar da suke cewa ana samu, amma ni ban ganta ba. Sannan kuma tun da ban ganta ɗin nan ba, ba ni da wani zaɓi illa in yi irin wannan routine organization irin wanda Tinubu yi. Tun kafin Najeriya ta san za ta faɗa cikin wannan ƙadamin, manyan ƙasashe na duniya sun wuce wajen. A lokacin sai da Johnson ya canja manya-manyan hafsoshinsa a battlefield na filin daga kusan sau 13. Ya ce ai babu wani mutum a duniya da idan ka kalle shi ya bugi kirjinsa ya ce yana da basirar da ita kadai za ta iya ceton duniya. Ya ce ba mutum ba a yin haka. Ya ce no man is an island, in ji Johnson. Ya ce don haka dole gwamnati na ba ta da zaɓi sai dai ta riƙa sauya hafsoshin da ake kaiwa, har aka janye wannan yaƙin da aka yi wanda Amerika ta gudu ta bar ladanta, wanda lokacin shugaba Richard Nixon aka janye. Amerika da shugabannin ta su daina sauye-sauye irin wanda Johnson ɗin yi ba, ba dan an gaza ba. Sannan kuma abubuwa ne da suke faruwa a nan Najeriya, kuma shi sauyin da ake magana dan ba idan ka kalli abun na doro irin na basira a irin matsalar da take shafar Najeriya a yanzu, matsalolin Boko Haram ne, matsalolin yan fashin daji ne. Kitina akwai lokacin da hafsoshin nan suka je suka samu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Presidential Villa. Mun sha yin wannan magana. Suka ce mun zo maka ne da kyakkyawan niyyar gaya maka mission ɗinmu, mu kalubalanci kanmu cewa mu za mu iya, gwamnati ta ba mu damar da muke buƙata, mu kuma za mu bi ta kan duk wani ɗan ta'adda da ya hana wa Najeriya zaman lafiya. To kin ga abubuwa ne waɗanda yake in ka yi furici ka auna, to sai a ɗora ka a sikelin awo, ka ci jarabawa. Kamar ɗalibi ne ya shiga jami'a ya ce wa malaminsa, a professor, ni ina so in baka tabbacin cewa ina ɗaya daga cikin ɗaliban da za su fita da first class, sakamako mafi girma. To kaga abu ne wanda yake shi sai sanya idanu, zai ji maganar ka, zai kalli labbanka da abubuwan da suke fitowa daga bakinka, a ga haka din ne za ka kebantanka kuma ya yi makin ɗinka. To haka su ma waɗanda suka je suka ce wa shugaban ƙasa, mu mun zo mu nuna maka cewa we are equal to the task. Haka suka gaya Tinubu, mun yi fashin baki aka. To kinga kuma dole ne ashe idan al'ummar ƙasa suna ganin cewa ba a gamsu da salon sakamakon da ake samu da ikirarin da ake gaya masa cewa a an riga an gama da terrorist ɗin nan, duk kaɗan ya rage. Sannan kuma zai ga irin abubuwan da suke fitowa daga kafofin yada labarai, daga kafofin media na duniya, ga abin da yake faruwa, real happenings on ground. Shi ma zai amfani da IQ din shi shugaban ƙasar, ya ga cewa to akwai auren gaskiya tsakanin claims ɗin da ake yi daga ɓangarorin hafsoshin tsaro da abin da yake faruwa, real happenings on ground. Wani Allah yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kila gwamnati ta kalli cewa ba ta da zaɓi illa ta gabatar da sauye-sauyen da in an sauya wasu daga cikin hafsoshin a iya samun cikakken sakamakon da shi yake tsammani. Kuma ya sha faɗa, ya ce ku je ko ina, ku je lungu da saƙo a ko ina a ƙasa. Kai akwai lokacin da aka ce su tare ma a yankin arewa maso yamma domin a magance waɗannan matsalolin tsaro.
Sosai.
A matsayinsa na wanda yake bibiyar abubuwa, ai dole ne kada mai tunanin wai zai samu mantuwar da kawai tunda ya ce an zo an masa alkawarin za a iya shawo kan matsalar nan, ya ce je ku yi abin da za ku guga an gama da waɗanda suke hana mu zaman lafiya, shikenan shi kuma sai ya koma a cewa ya yi biris da wannan abubuwa. Dole ne zai riƙa bibiya, kuma bibiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata daga ɓangaren shugabanni a duk lokacin da suka ɗora iko ga waɗanda ake ganin an ɗora musu haƙƙin magance wata matsala da ta gallaba ƙasa. To baya da wannan ma kuma, shin wannan canje-canjen su ne maslahar da za a iya samun sakamako?
Babbar tambayar da kenan. Idan a baya da 'yan Najeriya su da kansu suke kiraye-kiraye cewar a ɗan yi Tankaɗe da rairaya a cikin tsarin yadda shugabancin hukumomin tsaro yake.
Shi ne tambaya.
Wasu suna ganin cewar akwai wasu a cikin su wanda a zahiri za a ce sun taka rawar gani.
Za a yi musu adalci.
In za a yi musu adalci. Akwai kuma waɗanda suke buƙatar sun zama kusan kamar misali a ce obsolete.
Kamar yayin su.
Yayin su ba irin ne buƙatar yanzu ba ne, ya kamata a kawo sababbin jini masu sababbin tunani, domin buƙatar da take yanzu na magance tsaro tana buƙatar fikira da hangen nesa da kuma tsare gida.
Kwarai da gaske. To ai abin da ake buƙata yanzu, sauye-sauyen nan in sau nawa za a yi, akwai abubuwa a ƙasa waɗanda yake a tsari irin na tsaro, kamar yadda doron ijma'in masana tsaro da suka shura a duniya suka bayyana. Duk wannan sauye-sauye na service chiefs, in yau yayi, in gobe yayi, idan ka baki ɗaya system ɗin ba canza yi ba, ba za a ga sakamako ba. Ta ina zai canza?
Kamar yaya?
Tsarin yadda ake yakar matsala.
To.
Kuma tsarin yadda ake yakar matsala, duk inda aka san combat situation, tsari na yaƙi a duniya, abinda jami'in tsaro mai riƙe da firearm suke buƙata a kowane fanni shine ya samu abin da ake kira proper motivation.
Ƙwarin gwiwar yin aiki.
Eh, ƙwarin gwiwar yin aiki. Ta ina ake samun proper motivation nan? Ƙwarin gwiwar yin aiki tun daga soja har zuwa ɗan sanda, duk wani mai riƙe firearms, kamar yadda David Einstein na Cambridge yake faɗa, ya ce yana da buƙatar proper motivation, ƙwarin gwiwar gudanar da aiki. Ya ce in jami'i mai riƙe makami, firearms, ya samu ƙwarin gwiwar gudanar da aikinsa, to za a same shi da cikakken kishin ƙasa, za kuma a same shi da kaucewa duk wani abu da ya kama da yi wa tsarin zagon ƙasa. In ya rasa haka ɗin, ya ce babu wata hanya, in ji Einstein, da za a iya kautar da zuciyar wasu daga ciki, ba duka ba, daga kaucewa daga layin zama masu kishin ƙasa. Ya ce kuma za su iya shiga cikin layin traitors, waɗanda da su za a haɗa baki a ciyar da a cutar da ƙasarsu. Kuma tsarin motivation ɗin nan, abin da yake buƙata mai riƙe makami domin kare ƙasa, domin kare al'umma a cikin gida, domin kare dukiyoyinsa a cikin gida, abin da yake buƙata, Einstein ya ce, kada a same shi da damuwar da ta kai awa 48 a zuciyar shi.
Kowace iri ce damuwa.
Kowace iri ce damuwa, a cire masa damuwa. Abin da ya kamata ya kalla shine a yi masa abin da in ba aikin nan nasa da ya rantsuwa zai gudanar da aikinsa a matsayin jami'in tsaro, babu abin da yake gaban shi. Sannan kuma a cusa masa wata aminci a zuciyarsa cewa ya tafi ya je filin daga ya farauta abokan gabar ƙasar shi, a waje suke da abokan gaba na gida waɗanda suke cikin gida tare da mu. Ya ce a ɗora masa yadda da yaƙinin cewa ko mutuwa ya a line of duty sanda yake gudanar da aikinsa, bai mutu a banza ba. Bayan mutu da tunanin cewa in na mutu, haƙoƙin aikina da duk abubuwan da ya kamata a ba iyalina a madadina da na rasa raina lokacin da nake gudanar da aiki, ban samu tunanin cewa wannan abun ba zai faru ba. David Einstein ya ce zai yi aiki da kishin ƙasa. Yanzu abin da ake buƙata yanzu a wannan tsarin na ganin an yi gyara, duk wani jami'i da yake front line, da waɗanda suke yaƙar 'yan Boko Haram a arewa maso gabas, da waɗanda suke yaƙar matsalolin banditry musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan, da waɗanda suke fuskantar waɗansu masu aikata ta'addanci a wasu sassa daban da suka bayyana a cikin Najeriya, ya kasance cewa gwamnati ta zo ta tsara structure kamar service chiefs nan da aka bayar. Ai su administrators a office suke, ba wai tunanin su zaki ki gansu da sai riƙe submachine gun ko a riƙe wasu bindigogi da AK-47 da jiragen yaƙi da wane ne da wane ne sun ana gudu da su ana kai farmaki. A'a, abubuwan da ake buƙata shine su ai masu mulki ne, su policy makers ne, formulation suke, su ƙirƙiri tsarin da zai ba da gata da iko da command da umarni daga sauran rassan da ake ganin su kuma kai tsaye su suke fuskantar duk wani ƙalubale na fuskantar abokan gaba. Ta ya za su yi? Shine sai su dubi cewa gwamnati a duk shekarar duniya tana da abin da ake kira budgetary allocation. Akwai kuɗi da ake kasaftawa wajen ba sassan ɓangaren security. Yanzu a Najeriya ba ƙaramin laƙume kuɗaɗe yake ba. Saboda haka abin da za su kalla a nan shi ne ya kasance cewa an kai jallin da sun fito da wani kyakkyawan tsarin da za su tabbatar da cewa duk jami'in tsaron da ya yi ɗamara ya riƙe garkuwa da takobin yaƙin fuskantar 'yan ta'adda, to yana da cikakken goyon bayan da za a kula da welfare ɗinsa, a kula da walwalarsa, duk abin da ya nema. Kuma Tun daga kowane irin mukami, musamman na ƙasa-ƙasan da su ne ahalin waɗanda ake ganin su da kayan yaƙin suna fuskantar waɗannan 'yan ta'adda, ya zama duk wani gata da suke nema an ba su, duk wasu kuɗaɗe da za su zo daga ɓangaren gwamnatin tarayya da sunan tsaro, da sunan dan su aka yi din, a tabbatar da an kashe waɗannan kuɗaɗen don biyan buƙatar su. Duk wanda yake riƙe firearms, in dai jami'in tsaro ne wanda yake riƙe da bindiga, ya kasance cewa an janye zuciyarsa daga hango wani abu da yake ganin kamar frustration ne na mutuwar zuciyar shi, ya kalli abin da zuciyar yana yi, ya kalli abin da cewa ƙasar yake bautawa, ita kuma ƙasar ta kalle shi a matsayin yana da gatan da ake ganin an tabbatar masa da zai gudanar da aikinsa ba tare da ya kuskunda ba. Ya janye kanshi daga cikin tsarin waɗanda za su yi sabotaging ɗin system ɗin, ya kalli kansa a matsayin cewa shi mai ruwa da tsaki ne wajen ganin ƙasa ta zauna lafiya. In aka tabbatar da welfare ɗinsu da buƙatunsu da matsalolinsu da duk wasu abubuwa da za su iya zame musu tsaikon damuwa a cikin zuciyarsu, a magance wannan. Ko takun faretin sojan ka gani ko wani jami'in tsaro sanda yake tafiya filin daga, ka san da gaske yake. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya kasance cewa yau duniya makaman da ake amfani da su, duniya tana tafiya da zamani. Akwai makaman da yanzu sun zama obsolete, kamar da kalmar kita su, wanda yau duniya ba ta amfani da su.
An daina yayi.
An daina yayin su. Ya tabbatar da cewa an sama musu makaman, kada a je jami'in tsaro yana front line, yana filin daga, yana farautar wanda ya hana wa ƙasarsa zaman lafiya, sai ka gan shi Yake farautar ransa a filin daga.
Yake farautar ransa. Tunda ai ko akai ko a shi ne.
Ko akai ko a shi ne, kuma sai ka gan shi da kayan yaƙin da kai kanka ka yadda sun fi irin kayan yaƙin da kake amfani da su, to ka san cewa kana da jan aiki a gaban ka. Amma shi wanda ya hana ƙasa zaman lafiya ko ɗan ta'adda da ya gallaba al'umma, ya ga kayan yaƙin da jami'in tsaro yake amfani da shi ya linka nasa ninkin ba ninki. Saboda haka zai kalli cewa a na fi ka dama. Kuma mu jami'an tsaron mu duk duniya zaka iya ba da shaida cewa a soja ko ɗan sanda ko wani wanda yake da alaka da ire-iren magance irin wannan matsalolin, an yadda muna da ƙwarewa, an yadda muna da trainer, mu ba baya ba ne. Jami'an tsaron mu sun kai bantansu a kowane fanni, ba za ka iya downgrading ɗinsu ka maida su baya ba. Kuma duk wani gwaji na duniya da ake aida cewa jami'an tsaron mu sun kai bantansu, ai mun gani a duniya an yi peacekeeping force a Liberia, jami'an tsaron mu an kai su Liberia, jami'an tsaron mu an kai su irin su Somalia, jami'an tsaron mu an kai su irin tsohon Yugoslavia, yankin Bosnia, yankin Belgrade, ina ne, duk waɗannan guraren an kai su, sun kai bantansu. An waye gari Ahmed Tejan Kabbah a Sierra Leone an tankwabar da shi daga kan karagar mulki, bataliyan guda a bace ya aika aka dawo da Ahmed Tejan Kabbah kan karagar mulki, aka yi fata-fata da sojojin da suka juya gwamnatin shi. To saboda haka in ya kasance muna amfani, an wadatar da jami'an tsaronmu da sophisticated weaponry, makamai na zamani wanda zamanin yake tafiya da su, to za a ga cikakken sakamako. Saboda haka duk wani abu da za a yi na a canza service chiefs ɗin nan, sai an kalli nau'in waɗannan matsalolin da ke ƙasa.
Kuma mawa.
E, ƙwarai da gaske.
Ba cinya ba dai kafar baya.
A to, kaman ka gina makaranta ce da azuzuwa sababbi, ka kai ɗalibai a ɗinka musu uniform su shiga cikin aji mamala. Ginin ne zai koya musu karatu ko ƙanshin fentin da aka yi ginin ne?
Ta gina ba ta shiga.
Ta gina ba ta shiga ba. Saboda haka komai yana da abokin rakiyarsa. Duk tsarin da kika sani akwai yadda ake tsara shi, amma inda ake samun systemic failure din da ake magana, karyewar tsari, shine in an bar nau'in abin da yake a ƙasa. Ya kasance an canza service chief misali 10, in aka ga babu sakamako, wata rana sai a wayi gari sai Bola Ahmed Tinubu ya ce bane canza service chiefs ɗin nan. Sannan kuma ko lokacin da shi ne ba da kafa misalin hujja da Amurka ta yi ta canja jami'an sassan tsaron ta har sau 13 a lokacin yaƙin Vietnam. Duk lokacin da aka yi sauyi, to gwamnatin Amurka a wani lokaci sai ta yi ƙoƙarin neman waɗannan hafsoshin da gaya musu, to ku ko menene matsalar ku, me kuke ganin ya tsare muku gaba, me kuke buƙata ƙasa ta yi da gwamnati domin a ƙara muku ƙarfin combat readiness na dakarun ku da suke filin daga? Sun faɗa, gwamnati ta ɗauka kuma ta biya. Daga zaran da aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka ga sakamakon bai fara nuna ba, sai ya sake cewa to bari ya sake garan bawal, bari ya ɗebo su ma ya gwada basirarsu. Kuma yanzu idan kika duba tsari irin na tsaro, akwai wani abu guda ɗaya da shi ma satar amsa ce. Yau Najeriya tana da dakaru waɗanda suna nan da ransu, veterans ne na yaƙi, waɗanda babu irin daren da jemage bai gani ba sai na mutuwarsa. Suna nan kuma suna da ɗimbin basira, suna gidajensu, a sauran gidajensu ko a living rooms ɗinsu, ɗakunansu na huta.
Wani yanzu idan ka je, akwai tsohon janar yana na a ɗakinsa, idan ya je baka tsarin security architecture na taswirar da za a ɗaura a bita a yaƙi matsala, wani cikin sa'o'i 24 zai iya baka mafita a ciki. To amma abin da ake tambaya, ire-iren irin waɗannan mutanen da suka ga jiya suka ga yau, aka gwada basirar su kuma an yadda cewa masu basira ne, an nemi haɗin kai da goyon bayan su su taimaka wa ƙasa, su ma 'yan ƙasan ne. Ba wani ɗan kishin ƙasa da zai zo sai so ga ƙasarsa ta lalace. Kuma idan kika ɗauki wannan yaƙin na banditry da ake magana yanzu, masu garkuwa da mutanen nan ba wanda suke zuwa suna cakuma cuna rigar mutane suna tafiya cikin daji ba, a ba su ba ne ba, su ma kamawa suke su kai. Kuma in sun kai an sa kuɗin fansa da miliyoyin kuɗi. Abinda suke magana cewa ladan gaba ake basu, abinda ake basu bai taka kara karya ba. To sai gwamnati ta yi ƙoƙari.
Su ma sojan haya ne a harkar.
Eh, su ma sojan haya ne a harka. Saboda haka in an ce ladan gaba ake baka, ina wanda yake baka ladan gaban? Dole sai an nemi culprit din wanda shi yake da alhakin tafiyar da abubuwan da ƙasa ba ta so. A kuma yi ƙoƙari, muna da zakakuran ma'aikata. Duk wani fanni da kika sani na tsaro, babu wanda Allah bai ba Najeriya masu basira ba. Ba kuma inda ba za ka iya gwada basirar jami'an tsaron mu ba, kai ko da jami'an tsaron Amurka ko FBI da ake gani da sauransu. Duk wani nau'i na intelligence muna da shugabanni, muna da jami'ai waɗanda suke da basirar gano abubuwa. A yi amfani da fikira irin tasu, a ƙarfafa musu gwiwar gudanar da aikinsu, a ba su full independence na 'yancin gudanar da aikinsu. Duk wanda aka samu yana ɗaya daga cikin mutanen da suke sabotaging ɗin security na ƙasa, yake wa tsarin zagon ƙasa, gwamnati ta yi amfani da dokar ƙasa da duk wani matsayi da gata da kila ake gani, tunda ƙasa ce ta alfarma, a yi maganin abin ma a gani. Duk waɗannan abubuwan fa sai an tsaya an kalle su, indices ne, alƙaluma ne a ƙasa, ba wai kawai sauyin ba ne. Dole sauyin yana tafiya da ɗaukan matakai ƙwarara waɗanda ake tunanin za su ba da kyakkyawan sakamako.
Ta yi shi kenan. Baba ba shi dai ya ce ba girin girin ba ta yi man shine kai. Mita 93.1 zangon FM kuke tare da mu masu sauraro ta cikin shirin mu tattauna, kuma mun sukwane wannan batu na sauyin shugabanni da aka yi wa hukumomi.